أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah azarta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah ya kamu yau 2 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 11 ga watan uku, 12 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Muna nan dai a Suratu Maryam. Da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu tashi aya ta 49, aya ta 49.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Na'am. A ajiya mun ji nasiha da wa'azi da lalama da girmamawa ga Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa Azara a yayin da ya masa wa'azi, ya so shi da tsira da shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Daga nan mahaifin ya nuna lallai lallai in Annabi Ibrahim bai fita harkan ababen bautansu ba, to zai halaka shi ko kuma ya ɓadda shi ma gaba ɗaya daga gari. Annabi Ibrahim kuma ya ba shi haƙuri, ya ce zai riƙa nema masa gafara, sannan kuma zai nesance su kwata-kwata da aƙidansu da abin da suke bautawa, ya koma bautawa Ubangijin shi da bin dokokin Allahn da ya masa na wahayi, domin ya ce lalle ya tabbata ba zai taɓa zamanto halakakke wajen bin tafarkin Ubangijinsa da bauta masa ba. Falamma atazalahum, yayin da Annabi Ibrahim ya fita harkansu, ya nesance su, ya ƙaurama gaba ɗaya ya ba su da dukkan abin da suke bautawa koma bayan Allah. Da yake baban ya zaɓi rayuwar shirka da addini na shirka da bautawa gumaka, ya fita harkan shi, ya fita harkan ababen da suke bautawa na gumaka, sannan ya nesanci su mushirkan masu bautawa gumakan, ya nesanci dukkan abin da suke bautawa min dunillahi, koma bayan Allah. Allah ya ce da ya yi wannan azaman, da ya yi irin wannan tsayuwar, ya zaɓi ya rabu da mahaifin nasa, ya rabu da gumaka, ya rabu da waɗannan mushrikan gaba ɗayansu. Allah ya ce sai muka masa tukuici kamar haka: wahabna lahu Ishaq, sai muka bashi ɗa Annabi Ishaq, sannan kuma muka bashi jika wa Yaquba, Annabi Yaqub, domin Ishaq shine mahaifin Yaqub ɗin. Sai muka bashi ɗa da jika, shi Annabi Ibrahim ɗin da jikansa da ɗansa gaba ɗaya. Wa kullan ja'alna nabiyan, dukkansu muka ba su annabci, dukkansu muka daraja su, in ji Allah, muka ɗaukaka matsayinsu, muka ɗaukaka darajansu. Daraja kuma idan aka ce ta annabci ne, to an ƙare. Wannan shine sakamakon mutumin da ya tsoraci Allah, domin Allah ya yi alkawari cewa man yattaqillaha, duk wanda ya tsoraci Allah, ya ja'allahu makhrajan, zai sanya masa mafita, sannan wa yarzuku, ya azurta shi, min haythu la yahtasib, ta yanda baya zato. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam ya kai shekarun da ba a haifan ma irinsa ɗa.
Kwata-kwata irinsa baya haihuwa, kuma ya matan shi juya ce. Amma duk da haka, saboda tsoron Allah da tsayuwa akan addinin Allah, Allah sai ya masa tukuici, ya ba shi ɗa annabi, ya zo ya ba da jika annabi. Wa wahabna lahum min rahmatina, dukkansu da shi da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ɗin da Annabi Ishaq ɗin da Annabi Yaqub ɗin da ‘'ya'yansu, wahabna lahum min rahmatina, sai muka ba su daga rahamarmu, irin ita ce wato matsayi na annabci da manzanci. Annabi Ibrahim manzo, ɗan shi Isaka manzo annabi, sannan jikan shi Yaqub manzo annabi, ya daɗa bashi Annabi Ismail kuma. Dukkansu, in ji Allah, muka tattaro wannan rahama ta annabci da girmamawa da darajawa muka ba su. Sannan muka ƙara musu wata rahama, shine waja'alna lahum lisana sidiqin aliyan, muka sanya musu wato suka zamanto abin ambato akan harasan mutane, suka zamanto abin girmamawa, abin ɗaukaka daraja, darajansu ta ɗaukaka sosai. Muka gadar musu da ambato mai kyau a harasan mutane. Duk wanda zai ambace su, zai ambace su da nagarta, zai ambace su da daraja, zai ambace su da kirki. Duk inda aka ce Annabi Ibrahim, za ka ga kowa ya sakankance. Annabi Isa, kowa ya sakankance. Annabi Yaqub, kowa ya sakankance. Kowa yana so ya riƙa attaching kanshi zuwa gare su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Allah ya sake cewa, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazkur, uzkur, karanta wa mutanenka a cikin Alƙur'anin nan, ka tunatar da mutanenka a cikin Alƙur'anin nan, buɗe ƙur'anin nan, akwai kissan Annabi Musa, ka karanta wa al'ummanka shi ita kissar. Shi Annabi Musa ɗin nan da muke kissanta maka kissarsa a cikin Ƙur'ani, innahu kana mukhlasan, mutum ne wanda yake zaɓaɓɓe. Mukhlas shine zaɓaɓɓe, mukhlis shine mai wato mai yin abu don Allah, mai ikhlasi domin Allah. Idan ka sa kisira, wato idan ka tankaɗe abu, ka rairaye shi, ka tace shi, ka cire mai kyau, ka ware shi, ka zubar da gugguɓi da dusa-dusa, to wannan tataccen da ka tace shine mukhlas. Ana ce khalusa, wato wannan shine zaɓaɓɓe daga sauran abubuwan da aka tankaɗe. To shi Annabi Musa ɗin nan kana mukhlasan, zaɓaɓɓe ne na musamman daga Allah. Allah ya zaɓo shi, ya masa ni'ima, ya ba shi daraja, ya girmama shi, ya tsabtace zuciyarsa, ya tsabtace ɗabi'unsa, ya tsabtace halayensa, ya ba shi kyawawan ɗabi'u da suka bambanta shi da sauran jama'a. Shine akhlasahullah. Allah ya tace, ya tace, ya ba shi wata baiwa ta kyawawan ɗabi'u. Duk wanda Allah zai zaɓo cikin mutane ya ba shi annabci ko ya ba shi jagorancin al'umma, nagartaccen jagoranci, to za ka ga tuntuni Allah ya tanada shi, Allah ya hayya shi, ya yi preparing ɗin shi tun fil asal, sai ka samu an san shi dama can a mutumin kirki ne. Babu wanda zai ce maka a tarihin da ya san shi tun suna primary ko tun suna wasa da ƙasa, ba wanda zai ce maka ya san shi a mutumin banza, ko ya san shi da wata ɗabi'a ta shaye-shaye, ko ya san shi da wata ɗabi'a ta masha'a, ko ya san shi da wata ɗabi'a ta baɗala. A'a, Za a ce maka wani kan ni tun da na san shi a mutumin kirki na san shi. To duk wanda Allah zai ba shi a annabci da wani matsayi da zai jagoranci al'umma, to za ka ga Allah tun fil azal zai tanada shi ya ba shi kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a jahiliya kafin zuwan musulunci ma sun san shi da suna Al'amin, su suka raɗa masa, wato amintaccen mutum mai amana wanda kowa da kowa ya yadda da amanan shi, duk abin da za a bayar a ji daɗin riƙe shi a matsayin amana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kawowa. Sannan mai gaskiya ne, kowa ya yadda mai gaskiya ne, manzon Allah baya karya tun fil azal kafin jahiliya, kafin ma Allah ya zaɓe shi a matsayin manzo. Sannan sun yadda cewa adili ne mai adalci, sannan kuma sun gamsu da dukkan hukuncin shi cewa babu zalunci a ciki. Lokacin da aka gina Ka'aba, aka daidaita Ka'aba, aka zo inda za a sa baƙin dutse, Blackstone, wannan baƙin dutsen, to kowace ƙabila tana ganin idan ita ta ɗau dutsen ta sa, to wannan darajan wannan ƙabilan ta fi sauran ƙabilun daraja, saboda sa dutsen nan da suka a jikin Ka'aba za su ƙaru, darajarsu za su ƙaru fiye da sauran ƙabilun Larabawa. Wannan suna so su sa su samu wannan darajan, waɗancan suna so su sa su samu wancan darajan. Sai aka samu rigima da saɓani mai tsanani a tsakaninsu akan wa zai sa dutsen Ka'aba a inda yake. To da saɓani ya kai saɓani dai, rashin jituwa ya kai matuƙa, sai suka tsaya, sai suka furta wata kalma suka ce to mu tsaya, duk wanda ya riga shigowa ta wancan ƙofan mu yadda ya mana hukunci. Allah da ikon shi suna zaune, suna zaune, suna sauraro, wa zai shigo, wa zai shigo, wa zai shigo, cewa duk mutane suna shigowa Ka'aban a lokacin, amma sai ga manzon Allah shi ya fara shigowa ta wannan ƙofar. Suna gani shi suka ce radina bil amin, radina bil amin, mun yadda da amintacce, mun yadda da amintacce, mun yadda da Siddiq, mun yadda da kaza, mun yadda da kaza. Manzon Allah suka kira shi, suka ce masa ga damuwan da muke ciki. Sai manzo Allah ya ce to in na yi hukunci kun yadda? Suka ce mun yadda. Sai manzo Allah ya cire mayafin da yake yafe da shi, sai ya abin nan ya shimfiɗa shi, sai ya ɗauko dutsen da hannunsa a hannayensa masu albarka da daraja, sai ya ɗora dutsen a tsakiyar mayafin. Sai ya ce kowace ƙabila ta kama kusurwa na wannan mayafin, kowane angul. Wannan suka riƙe nan, wancan suka riƙe nan, wancan suka riƙe can, aka riƙe can, waɗannan suka riƙe tsakiya. Sai kowa har ya ɗaga dutsen, aka ɗaga shi daidai da inda za a sa shi. Sai manzo Allah ya ɗaga dutsen da hannayensa masu albarka, sai ya sanya shi a mahallinsa a jikin Ka'aba. Da haka suka yadda da hukuncin. Saboda ka duk ƙabilun Laraba yanzu suna alfahari wannan darajan tana tsakaninsu, babu wata ƙabila da za ta yi alfahari cewa ta fi ɗaya ƙabilar a wannan darajan. To, mu duba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a tsakaninsu. Mu duba kuma yadda yake fita daga Makka ya je kogon Hira, saboda ɗabi'un mutanen Makkan, ɗabi'un jahiliya na shaye-shayen giya da baɗala da masha'a da ake fama da shi baya masa daɗi. Har ya fita ya je ya yi kwana 3 wani sa'i a kogon Hira, ya ɗebi guzurinsa daga Nana Khadija, Allah ƙara yadda a gare ta. Idan guzurin ya ƙare sai ya sauko daga dutsen ya koma gida ya ɗauko wani guzurin, a haka a haka har wahayi ya zo masa. Wannan kyakkyawan ɗabi'un da isolating kanshi da yake yana nesantar da kanshi daga irin wannan society gurɓatacce na shan giya da baɗala da abubuwa da bauta wa gumaka da shirka. To a kogon da yake zuwa ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya bashi wahayi. Nan Jibrilu ya tarar da shi ya ce iqra. Mu duba. Sannan mu duba ita ma Maryam alaiha salam, za mu je mu ga kissanta a can gaba. Ita ma haka take fita ta nesantar da kanta daga irin yadda gurɓacewa na marayansu da society da community. Ta yi bukka a can wajen gari, tana zuwa tana zama a can, ya fi mata, tana bauta wa Allah. A nan ita ma alheri ya same ta.
To duk wanda ya guji barna, ya guji haram, ya guji fusata Allah, ya zaɓi tsafta, ya zaɓi Allah, ya zaɓi bautawa Allah da riƙo da Allah, to nan da nan Allah ba zai yi watsi da lamarin shi ba, sai Allah ya masa wani irin tagomashi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Komai nashi a cikin sauƙi ne. To Annabi Ibrahim da ya nesanci mahaifin shi da addinin nan na bauta wa gumaka da su gumakan, ya nesanci mutanen ma gaba ɗaya, ba shi ba mushrikai, Allah sai ya sakanta masa da ɗaya guda biyu, Annabi Ismail da Annabi Ishaq, dukkansu annabawa. Ya zo ya ba shi kuma jika Annabi Yaqub, shi ma annabi. Ce ya ba shi tattaɓa kunne Annabi Yusuf, ɗan Annabi Yaqub ɗin, shi ma annabi da manzo. To shine Allah ya ce sai muka sa waɗannan mutanen bayan Allah abin ambato a duniya. Tarihinsu baya ɓace a harshen mutane. Duk mai tsoron Allah sai kaga tarihin shi ya zauna, abin ambato ne ga mutane. Yanzu akwai shugabannin da yawa da aka yi a Najeriya, akwai malaman da yawa da aka yi a Najeriya, waɗansu saboda tsantseninsu da tsoron Allahnsu da amanansu yau sunayensu ba su ɓata ba. Yanzu idan ka ɗauko Tafawa Ɓalewa, kamar yanzu ya rayu. In ka ɗauko Sardauna, kamar yanzu ya rayu. In ka ɗauko irin su Murtala, kamar yanzu ya rayu. Amma idan daga lokacin a ce ka lissafa waɗansu shugabanni da suka shugabanci Najeriya, sai an tunatar da kai waɗansu. Sai an tunatar da kai waɗansu. Idan ka zo cikin malamai irin su Malam Abubakar Gumi, irin su Binu Fodiyo, irin su Abdullahi Gwandu, irin waɗansu manya-manyan malamai, za ka ga har yau tarihinsu bai ɓace ba duk da cewa sun mutu. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce innahu kana mukhlasan, lalle Annabi Musa zaɓaɓɓe ne na Allah, sannan wa kana rasulan, sannan manzo ne kuma nabiyan annabi. Za ku ga Allah yana haɗa su guda biyu, manzo na ne kuma annabi na ne. Me bambanci tsakanin manzo da annabi? Malamai suna cewa manzo shine annabi shine wanda Allah ya masa wahayi shi a karan kansa kawai ya riƙa aiki da wannan dokan ba ta shi a karan kansa, shi kadai zai riƙa yin wannan ibadar. Amma idan ka ji manzo shine wanda Allah ya masa wahayi kuma ya ce ya isar ma mutane su riƙa aiki da wannan wahayin da waɗannan dokokin. To za ka samu duk annabi manzo annabi ne, amma ba duk annabi ba ne manzo, kamar yadda zo a cikin littattafan aƙida. Ko da yake waɗansu littattafai suna cewa ana iya kiran manzo da annabi, a kira annabi da manzo, a dalilin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu nabiyina, sai ce mubashirina wa munzirina. Su ma manzannin annabawan hai Allah ya kira su masu albishir, masu wa'azi, kaga masu isarwa mutane kenan. Ala ayi halin dai idan mutum ya je littattafan aƙida zai samu maganganun malamai akan bambanci tsakanin manzo da annabi. Wa nadainahu, shi Annabi Musa nan in ji Allah mun kira shi ta hanyar wahayi, an masa wahayi, Allah ya kira shi ko kuma ya ji muryan Allah ya kira shi. Min janibi at-turil ayman, wato ta arewa kudu da dutsen Turi Sina. Allah ya yi ma Annabi Musa wahayi ya zo su gana da shi, zai gana da Allah, Allah ya bashi saƙo, ya bashi wani nauyi da zai je ya isar wa Fir'auna da mutanensa. Da ya zo ta wannan ɓangaren kudu da wannan dutsen Turi Sina ko kwari na Turi Sina ko wannan dajin inda Turi Sina yake, wa qarrabnahu, sai muka kusanto da shi, bi ma'ana kusantowa irin ta girmamawa da darajawa, domin Allah ba bayyana yayi ba haka gashi inda za a ce ya zo, Annabi Musa ya zo dab da shi. Duk inda kake Allah yana kusa da kai. Wa idza da sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'an. Yace sai muka kusanto da Annabi Musa alaihi salam najiyan domin ganawa da shi.
Ganawar ita ce Allah Maɗaukakin sarki farko ya ce masa, inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'abudni wa aqimis salata li dhikri. Ya Musa, ka sani mataki na farko, ni mai magana da kai ɗin nan, inni ana Allahu, ni ne Allah, ni ne Allah mahalicci. La ilaha illa ana, wanda babu abin bauta da gaskiya sai ni. Fa'abudni, kai ka fara bauta mun tukuna. Wa aqimis salata, ka riƙa tsaye da sallah, li zikri, domin ambatona. Sai ya sanar da shi cewa kuma har ila yau alkiyama mai zuwa ne, babu shakka game da zuwanta. Sai ya tambaye shi, me a hannunka ɗin nan? Ya ce sanda, sanda ta ce. Ya bayyana abin da yake da sandan. Sannan ya ba shi waɗansu ayoyi da hujjoji. Ya ba shi abun nan, Attaura gaba ɗaya a wannan wajen a allo. To a taƙaice taƙaice kisan dai tana can. Allah ya ce bayan mun kusanto da shi, mun gana da shi, mun ba shi saƙonninmu, in ji Allah. Sannan wa wahabna lahu min rahmatina, yana daga cikin rahamarmu kuma, in ji Allah, da muka yi wa Annabi Musa, sai muka ba shi mataimaki mai supporting ɗin shi. Idan ka je waɗansu ayoyi za ka tara Annabi Musa ne ya nema Allah ya ba shi Harun. Ya ce waj'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azari kai nusabbihuka kathiran wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina hafiyan. Na'am. To sai ya bashi ɗan uwan shi Annabi Harun ya taimaka masa, shi ma aka sanya shi annabi. Ku duba, zuwa wajen Fir'auna ne ya nemi mataimaki, ya nemi mataimaki domin ganawa da shugaba ɗan ta'adda irin ma Fir'auna. To abun ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. Wani sa'i za ka ga mutum yana burga a layi, yana burga a Facebook, yana burga a social media, ya zagi wancan, ya zagi wancan, ya ce gani a ganni ma, wane ya ci kaza kazan shi, ni ne wane, ga lamban gidana, ga lamban anguwana, ga fuskata a ganni. Ya zagi shugaba, ya zagi shugaba. Idan can DPO anguwansu ya kama shi, aka damƙo shi, daga nan ido zai rena fata, daga nan ido zai rena, da ya gan shi a bayan kanta ido zai rena fata. To ba a kai shi can sama ba, a kai shi can sama, a kai shi can sama, balle a ce ga shugaban da ya zagan an ce a shigo da shi, an ce a shigo da shi. To za ka ga an fara neman uzuri, wallahi tallahi zazzaɓi na ne ya tashi, dama irin wannan lokacin abun yana ɗan taso mun ya koma a makamantansu, wallahi akasi aka samu, ba haka na saba ba. Eh, kaga ido ya rena fata, ido ya rena fata, tuni mutum ya saduda. To ballanta na Fir'auna mai kisa ne. Wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Mabarnaci ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, mai azabtar da mutane ne, ya tsire mutum, ya halaka shi, ya gama da shi, yanzu ba komai ba ne. To kaga Annabi Musa za a tura shi wajen Fir'auna. Kuma ka ce ranka daɗe, matsayin da kake bawa kanka fa baka kai haka ba. Kaga ai akwai matsala, za a buga cewa da kake kai ne Allah, a allolin ma kai ne mafi ɗaukaka sama da kowa. Kai fa ba Allah ba ne balle ka zama mafi ɗaukaka, kai bawa ne na wani Allah. Ka zo ka faɗa a fadan shi, a gaban fadawa an zauna, ido duk sun yi ja da wiwi misali, haka za ka tarar irin waɗannan ba abin da ba sa sha, fadawa Fir'auna da makamantansu. Wani yana jira a bashi umarni ne kawai. Ta ya ce Allah ya bashi Annabi Haruna ya zamanto mataimakinsa. Na wannan kaɗan daga kissar kenan da ta zo nan, amma idan ka je za ka ji kissan da yawa. Ya Muhammadu, je ka buɗe kissar Ka karanta wa al'ummanka da jama'anka da mutanenka, akwai abun la'akari da wa'azi a ciki. Wannan na ɗan soma somin taɓi ne kawai, amma ka je za ka tarar da kissar a can. Sai wani annabi kuma.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Allah maɗaukakin sarki ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadhkur, haka nan ya Muhammad, je ka karanta wa al'ummanka, ka tunatar da su, ka karanta musu kissan Ismail fil kitabi, cikin littafin da muka baka, alƙur'anin nan. Domin inda ba a ƙur'anin nan kissan ya zo ba, inda annabi zai san ma'ayi waɗannan annabawan babu. Shi yasa Allah ce wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Na'am, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ko absar. Akwai wa'azi, akwai abun la'akari a kissoshin annabawan da muke baka ya Muhammad. Ka je ka karanta, buɗe ƙur'anin nan, fil kitab, wannan ƙur'ani akwai kissan mai Ismail, ka karanta shi ga al'ummanka, kai ma ka karanta shi, tunatar da su kissar. Ya annabi Ismail yake ya Allah? Allah ce innahu kana sadiqal wa'adi, mutum ne mai gaskiyan alkawari. Idan ya ɗauki alkawari tsakanin shi da Allah baya saɓawa, baya saɓa alkawari. Zai yi, zai yi, yana riko da aƙida, yana riko da addini, yana riko da shari'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, kuma yana aiwatar da ita accordingly. Duk inda Allah ya hana ya hannu, kuma yana hana mutanensa. Inda Allah ya ce a yi, yi yake yi. Duk alkawari, kamar yadda Allah ya ba da irin wannan shaidan ga sahaban manzon Allah, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wa'adi mai gaskiyan alkawari ne shi annabi Ismail. Wa kana, bugu da ƙari kuma, wa kana rasulan, manzo ne na Allah, sannan nabiyan, annabi ne na Allah. Ina fata an gane ko? Wato duk abin da ya yi alkawari gaskata. Daga cikin alkawuran shi annabi Ismail shine lokacin da mahaifinsa annabi Ibrahim ya zo ya tarar da shi, ya ce masa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu sabiran wala min as-sabirin ko wala a'si laka amran. Annabi mahaifinsa annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya masa wahayi ta mafarki, sai ya nuna masa ya je ya yanka ɗanshi annabi Ismaila ɗin nan, ya yanka ɗanshi. Shi kuma ya san wannan umarni ne na Allah, domin ru'uyal anbiya'i haqqun, wato mafarkin annabawa gaskiya ne. Wani sa'ai wahayi yana zuwa musu ta mafarki. Don farkon abinda wahayin da aka zuwa manzo da shi sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammadu shine ar-ru'ya salihah, mafarki na ƙwarai. To yana zuwa musu daban-daban. To da annabi Ibrahim ya ga wahayi ne kuma umarni ne daga Allah, sai ya kira ɗan nan nashi Ismail, ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, kamar ya abati a can da annabi Ibrahim ya kira mahaifinsa da shi a jiya. To kira ne na nuna rahama da ƙauna da so daga uba zuwa ga ɗansa. Bai ce ya ibni ba, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana. Inni ara fil manami, ina ganin umurni fa a bacci cewa azbahuka, un yanka ka.
Yankan rago, yankan rago, physical yanka. Amma fanzur ma ba tara, je ka yi tunani ya ka gani, ka yi tunani ya ka gani. Allah ne yake bani umarni, ya ce ya abati, ya babana, if almatu Umar, umarni ya zo daga Ubangiji, ka ce un je un nemi shawara. Allah ya ba da umarni, ka ce un nemi shawara, waye ni? If almatu Umar, ka zartar da abin da Allah ya umurce ka da shi na yanka ni ɗin nan. Kuma ina tabbatar maka satajiduni insha Allahu sabiran ko mina sabirin. E, ku riƙa gyara mun malam Ismail, kuna nan kusa don Allah. Ina tuntuɓe aya a gyara, ban san abu ya tafi viral a kuskure. Awwa, barakallahu fikum. Shine amfanin ɗan kusanta na ɗin da abin nan za a riƙa yi. Akwai mu da alarammomi rikakku a nan, barakallahu fikum. Da Allah kar a bar aya ta tafi a kuskure don girman Allah. Satajiduni insha Allahu minas sabirina. Ya baba, za ka same ni in Allah ya yadda cikin masu haƙuri, cikin masu haƙuri. Da wani ne ba zai tattara kaya ya gudu ba don girman Allah? Ya ce baba daga mafarki kawai sai ka ce cikin ‘ya'yankan ma mafarkin naka ma a kaina zai faɗa baba. A'a, me na maka ne baba? Ina fata an gane. Da sai ya gudu ya je ya riƙa ga abokanansa, sai wani ce dama mu mun ga alama ya tsane ka, but amma you know baka gane ba ne. Irin gayu na wai shi ya daɗe da gane haka, amma bai gaya maka ba ne saboda kar ya shiga tsakanin ɗa da uba ko kuma ya kamun irin wata fahimta. Ai tuni na gane baba, tuni na gane. Ya ka buɗa kawai wallahi ka bar garin. Ka san haka yan waɗansu terminology, ka ɗan buɗa kawai ka bar garin wallahi wallahi. Ina fata an gane ko? To amma mu duba inda Allah ya ce mai gaskiyan alkawari ne. Ranan yankan ya zo yana nan a gari, baban ya fito da shi ya shimfiɗa shi, yana nan a alkawarin da ya ce a yi ɗin. Baban ya zaro wuka, falamma tallahu lil jabini, ya kwantar da shi ya sa wukan zai yanka kenan. Fanadainahu, Allah ce sai muka kira Annabi Ibrahim an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkin da kai. Allah shi ma ya ba da shaida Annabi Ibrahim din ya yi menene? Ya gaskata mafarkin. Da wani ne ce wasiwasin shaidan ne, sharrin shaidan ne, yana tashi zai karanta ayatul kursiyu da falaki da nasi, irin wannan kar ya sake maimaituwa ma. Amma ce qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakanta wa mutane masu kyautatawa. Wa fadainahu bi dhibhin azim, shi kuma annabi Ismail sai muka fanshe shi da abun yanka ƙatoto, shine rago, shine muke yankawa alayya domin tunawa da wannan ibadar ta fansan wane ne? Baban annabi Muhammad sallallahu alaihi, domin ta tsatson shi annabi ya fito, ta tsatson annabi Ismail alaihi salam. Sai ya zamanto mana yanzu sunna ce khalida ta duk shekara in ta zago sai mun yanka wannan ragon, mu yanka ragon. Ina fata an gane. Shi nashi an yanka tuntuni an fanshe shi, mu kai kuma ka yanka naka ka fanshi kanka. Sunna ce wancan aka sunnanta tun kafin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shari'ar shi ta zo. To wannan gaskiyan alkawarin da ya yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi manzo, ya mai tukunci da manzanci da kuma annabci. Daga cikin kyawawan ɗabi'unsa da tsayuwa akan alkawarin Allah, wa kana ya amuru ahlahu bis salati, yana umurtan iyalansa da riƙo da sallah da kulawa da sallah. Na'am, waɗansu suna cewa kana ya amuru ahlahu, ahlahu a nan mabiyansa, domin duk mabiyan kowane annabi kaman ahalinsa ne, kaman ahalinsa ne, kaman jama'arsa ne, familinsa ne. To yana umurtan mabiyansa ko iyalansa da sallah da kulawa da sallah.
Wazzakati, da ba da zakka. Wassalati, da ba da zakka. Ina fata an gane ko? Wa kana inda Allahi, hakan sai ya sanya ya zamanto wanda Allah ya yadda da shi, sai ya samu yardan Allah, Allah ya yarda da shi a ta dalilin haka. Gaskiyan alkawari, kulawa da sallah, tsayuwan daka akan iyalansa, ya tabbatar da iyalansa manya da ƙanana, maza da mata, kowa ya kula da sallah in lokacinta ya yi. Sannan ya ba da zakka, ya fidda haƙƙin Allah, yana tsaye akan wannan. To sai ya zamanto yardajje a wajen Allah, ya kai matsayin da Allah ya yarda da shi. Da Allah ya yarda da shi, sai ya mai tukunci da manzan shi da menene? Da annabci. Irin tukuncin da Allah Maɗaukakin sarki yake musu kenan. Na'am.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya sake kiran Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, wadhkur fil kitabi, je ka kuma cikin wannan littafin da muka baka ya Muhammad, Alƙur'ani, akwai kissan Idris, Annabi Idris. Karantawa al'ummanka kissar, karanta ta, tunatar da su abin da kissar take ɗauke da shi. Shi Annabi Idris, innahu kana siddiqan, shi siddiƙi ne mai yawan gaskata Allah, sannan nabiyan, manzo ne na Allah. Shi wannan bawan Allah, wa rafa'nahu, mun ɗaukaka darajan shi, makanan aliyan, mun ɗaukaka darajan shi matsayi mai girma maɗaukaki a cikin jama'arsa, wanda kowa ya san da shi, tun ne mai daraja da ƙima a wajen tsoron Allah, a wajen kuma annabci. Shi kuma inda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da bayanan shi kenan. Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ula'ika, ka ga waɗannan bayin Allah da na kissanta maka kissansu, daga kissan Annabi Ibrahim da yi wa mahaifin shi wa'azi, kissan Zakariya da ya ce rabbi habli min ladunka waliyan ko yarithuni wa yarithu min ali wa Yaquba waj'alhu rabbi radiyan, kissan Annabi Yahya, kissan ita Maryam wanda take nesantar da kanta daga gurɓataccen mahalli, wurare na masha'a, ta je ta kafa ɗan bukkanta a can waje, har Allah Maɗaukakin sarki ya mata tukuici da Annabi Isa alaihi salam. Da shi Annabi Isan, da shi Annabi Ibrahim, da shi Annabi Ishaq, da shi Annabi Yaqub, da Musa, da Ismail, da Idris. Allah ya ce ula'ika, waɗannan bayin Allah, waɗannan mutanen su ne allazina an'ama Allahu alaihim, su ne waɗanda Allah ya yi ni'iman shiriya a gare su, wanda Allah ya musu ni'ima ta annabci, wanda Allah ya musu ni'ima ta ɗaukaka, wanda kullum muna roƙon Allah alal aƙalla mu samu kanmu dai cikin waɗannan bayan Allah a gobe ƙiyama. Ihdina siratal mustaqim shine kullum addu'anmu. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, Tafarkin suwaye? Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. To ga irin ni'iman da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, daga annabi sai manzo sai siddiƙai salihai mutanen kirki irin su Maryam. Ba annabiya bace, ba manzo bace, saboda ba a aiko manzo da annabiya mace. To amma saliha ce, siddiƙiya ce. Dukkansu a nan wani aiki ne suka yi wa Allah, da Allah ya ga nagartansu da tsabtatar zukatansu da riƙonsu da Allah da tsoronsu ga Allah da nesantan abin da Allah baya so, sai Allah ya musu tukuici da irin waɗannan baiwan daban-daban daban-daban daban. Duba, Allah ya yi ka annabi, ɗan da ka haifa Allah shi ma ya bashi manzanci, jikanka shi ma Allah ya bashi manzanci, ya baka wani ɗan Allah mai da shi manzo, ya baka wani a mai da shi siddiƙi, wani mutumin kirki, wani kaza kaza. Wannan ni'ima ce, wallahi ni'ima ce. To shine Allah yake cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda Allah yake wa Allah da'a, bari na bari, kayi na yi, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, ya bi sunnan shi, abin da ba sunnan manzon Allah ba ya bari, to fa'ula'ika, lallai irin waɗannan mutanen za su tarar da kansu a cikin tawagan waɗanda muka musu ni'ima, su ne waɗannan na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. In Allah ya sa mutum ya rasu, gobe kiyama zai tarar da kansa a cikin aljanna, inda waɗannan bayin Allah suke, nan zai tarar da kansu, nan zai tarar da kansa. Allah sa muna ciki. Su ne ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, na daga annaba, min zurriyati Adam, dukkansu daga zurriyan annabi Adam ne waɗannan bayin Allah suka fito, dukkansu daga tsatson annabi Adam ne, wanda da shaidan yake gani, a mala'iku suna gani babu alheri ga halittar ɗan Adam. A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ya Allah, zaka halicci ɗan Adam, zaka kawo masu ɓarna a doron ƙasa su riƙa zub da jini, alhali ya Allah ga munan kullun tsarkake ka muke, muna gode maka, muna tsaftace ka, muna tsarkake ka, ya Allah, abin da muke maka bai isa ba ne ya Allah, sai ka kawo masu zub da jini a doron ƙasa, ‘yan adam kenan, maɓarnata a doron ƙasa. Sai Allah ya ce akwai abin da na sanin da ba ku sani ba, su ne irin waɗannan da aka ambata mana su yanzu za su fito daga tsatson wannan mutumin. Mumunai za su fito daga tsatson wannan mutumin, musulmai za su fito daga tsatson wannan mutumin, masu da'awa da gyara da wa'azi za su fito daga tsatson wannan mutumin. Ba wai yadda kuka a game su gaba ɗaya cewa maɓarnata ne masu zubar da jini ba ne, a'a, inni a'lamu ma la ta'lamun. Waɗannan bayan Allah dukkansu daga cikin zurriyan annabi Adam suka fito. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da zurriyan mutanen da muka ɗauka muka tseratar a cikin jirgin annabi Nuhu lokacin da aka yi ɗufana. Kun sa a halakar da dukkan mutane sai waɗanda suka tsira cikin wannan jirgin ruwan nan su ne. To su ne kuma aka dasa su a doron ƙasan suka yi yaɗo. Amma da duk an halakar da kowa a duniyan nan, waɗannan mutum bibbiyu da annabi Nuhu ya ɗauka ya sa a jirgin da ɗan tsirarin da suka yi imani da shi, to su ne aka sake dasa su a doron ƙasan, al'umma suka yaɗu kuma daga baya. To su ma daga cikinsu an samu bayin Allah nagartattu, annaba, manzanni sun fito daga tsatson shi. Wa min zurriyati Ibrahim, haka nan an samu waɗansu daga zurriyan annabi Ibrahim, domin shine uba gaba ɗaya ga manzanni da annabawa. Kaga daga cikin tsatsonsa annabi Ishaq ya fito, Daga tsatson Annabi Ishaq Annabi Yaqub ya fito. Daga tsatson Annabi Yaqub sai Annabi su Yusuf, su Musa, su Isa, duk daga wannan Banu Isra'ila ne. Shi Annabi Yaqub shine Isra'ila ɗin. Sannan kuma ɓangaren ɗan Annabi Ibrahim ɗin Ismail, daga ta ɓangaren shi aka samu Ƙuraishawa suka fito har aka samu manzon Allah ta wannan ɓangaren. Duka daga cikin zurriyan waɗannan mutane, zurriyan Annabi Adam, zurriyan Annabi Nuh, zurriyan Annabi Ibrahim, wa mimman hadaina, da sauran mutane da muka shiryar da su. Su ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne, amma shiryayyun mutane ne salihai. Wajtabaina, akwai waɗanda muka zaɓe su, muka zaɓe su, muka fifita su da malanta, waɗanda su ne magada annabawa. Duk waɗannan mutanen, idan ayatul Rahman, idan ana karanta musu ayoyin Allah, in kana musu wa'azi ka ja ayar Allah, kharru sujjadan, dukkansu sai ka samu sun duka kawai sun sa goshi a ƙasa. Wa bukiyan, suna ta kuka kawai, suna kuka. Ayan ta lagwanta su, ayan ta kifar da su akan gossansu, suna yi wa Allah sujada saboda ayar yanda take taɓa zukatansu. Domin Allah ya nuna irin tasirin da ayoyin Alƙur'ani suke da shi, tasirin da ayoyin Alƙur'ani suke. Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Da Ƙur'ani, wannan Ƙur'anin da na saukar muku, in ji Allah, wallahi da duwatsu muka saukarwa muka bawa, da kullum sai kaga dutse yana fatattakewa, yana daddarewa, yana gwangwajewa, yana niƙewa, yana zubewa kaman gari, saboda nauyin Ƙur'anin da tasirin da Ƙur'ani yake wa dutsen. Amma zuciyar ɗan adam tsoka ce fa, ba ma kashi a ciki. Amma sai ka ga kawai wani in ana karanta masa ƙur'ani sai ka ga zuciyar tana ƙara ƙeƙashewa, tana ƙara ƙeƙashewa, tana ƙara daskarewa, tana zamanto kamar rodi da dutse kawai. Ta Allah ce zukatan wanda ba sa imani da ƙur'ani ma yafi dutse ƙeƙashewa. Inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Haka Allah Maɗaukakin sarki yayi bayani. Kun ga waɗannan mutanen, mumini in ana karanta masa ƙur'ani to zaka ji zuciyan shi ya kaɗu, zuciyan shi yana raurawa. Wata rana a hadisin Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, Allah ubangi yadda da shi, ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan, sai ya ce wajilat minha alqulubu wa zarafat minha aluyunu, fa qulna ya Rasulullah ka'annahu mau'izatu muwaddi'in fa ausina. Yace wata rana manzo Allah ya mana wani irin wa'azi wanda ya kada zukatanmu, ya kwararo da hawaye daga idonmu. Muka ce ya Rasulullah, ko wannan wa'azinka na bankwana ne? Mun ga alaman wa'azin bankwana ne. To in dai na bankwana ne, ka mana wasiya ya Rasulallah. Yanzu akwai wa'azin da manzon Allah zai da har zai girgiza zukata da bai jawo aya ba? Bai jawo aya ba? To shine zaka ga innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Haka zuciyar mumini yake, zuciyar musulmi na ƙwarai. Duk zafin kanka, duk taurin kanka, in aka ja maka aya a ga an samu total surrender, ka miƙa wuya kawai. Ayan ta hana ka yin abin da kake so, ta hana ka aika aikan, ayan ta shawo kanka, ayan ta durkusar da kai, ta dankwafar da kai, kuma dole ka ce sami'ina wa ata'ana idan aka ja maka ita. Saɓanin kafirai, kafirai idan aka karanta musu wannan ayar, kamar yadda Allah ya ce ayoyin Alkur'ani, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wa qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika Fa'amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Su kafirai idan aka karanta musu ayoyin Alqur'ani, maimako su duka su yi sujada suna kuka, sai su ce qad sami'ina, to mun ji, sai me? Ka ja ayan sadaqallahu azim aka raba kalla, sai mai gaba? Ka duba irin yan ta'annuti kenan. Kana ja ce masha Allah akramakallah, sadaqallahu azim, sai me? Wace ce kuma? Ya nuna maka dan ta'annuti ne, dan girman kai ne. Qad sami'ina, su mai su ce launa sha'u, da mun ga dama mu ma laqulna misla haza, da mu ma fa wannan Qur'ani mu ma da mun ka irin shi. In haza illa asatirul awwalin. Wannan maganganun da kuke mana kawai tatsuniyoyin mutanen da ne, kawai tatsuniyoyin mutanen da ne. Ku duba yanda baya tasiri a cikin zukatansu, subhanallah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa idza tutla alaihim ayatu rahmani kharru sujjadan wa bukiyan wa bukiyan. Ina jin wannan inda za mu tsaya kenan ko, saboda lokaci. Yau mun ɗai lattin minti 10, insha Allahu ba za a sake ba, za a fara akan lokaci insha Allahu. Yanayi na ɗan adam da azijanci, Allah Ubangiji ya yafe mana. Alhamdulillahi, abin da ya sauƙaƙa a yau kenan. An ambata mana waɗannan mutanen da irin ibadansu da tsoron Allahnsu. Za mu ga kuma mutanen da suka biyo bayansu, su kuma ya suke, su wa'e kenan? An gano su wa'e, mu kenan, mu kenan, mu kenan. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To za mu ji ɗabi'un insha Allahu in mai kowa mai komai ya kai mu gobe insha Allahu. Muna da tambaya guda ɗaya a nan da mai tambayin yake cewa: assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara malam lafiya da imani, Allahumma amin dukkanmu. Malam, ga tambaya ta kamar haka: ya hukuncin eye drop da azumi, wato maganin ɗigawa na ido? Shin azumin mutum na nan ne ko yakan karya azumi? Allah saka da alkhairi. To a malamai sun ba da fata cewa maganin ido da ake zubawa ko na kunne baya karya azumi, ko da ka ji ɗacin shi a makogoro. Jin ɗacin abu a makogoro baya nuna cewa ya gangara cikin abin nan makogoro. Saboda haka da sa tozali da allura na su chloroquine ko kuma irin na zazzaɓi ɗin nan, duka ba sa karya azumi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So maganin kunne na sawa a ido da inhaler ga mai lalurar numfashi ya sa ya buɗe masa numfashi, duka waɗannan ba sa karya azumi, domin inhaler tana wani ɓangare na rayuwar mutum wanda in babu itan wani he ga ya salwanta. In kaga yadda wani ke in ya manta ta ba a ganta ba, sai ya baka tausayi. Alaman kawai wanda ake zare ran shi ne zaka gani yanda zai riƙa yi. Allah Ubangiji ya ƙari al'umman musulmi da lafiya, masu fama da shi kuma Allah ya yi musu. Saboda haka babu wani abu malam insha Allahu tabaraka ta'ala, sai dai mu yi fata Allah bawa idon lafiya ya sa kafara ne. Wannan shi ne abin da ya sauƙaƙa kenan. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa da'aka wa da'a ad-din ya qawi ya aziz ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Muna addu'a ga yan uwa da suke ciyar da jama'a a irin wannan hali, da masu kawo abinci a ci, da masu kawo kwamitin raba abinci na nan suna rabawa, Allah saka musu da alkhairi. Muna ƙara kira ga duk inda masu hali suke su riƙa taimakawa al'umman da suke rayuwa da su. Yanzu ladan ya fi girma, ya fi gwaɗi. Sannan kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ɗalibanmu na Kuriga nan da waɗansu jihohi, ɗaliban makaranta da suke hannun waɗannan 'yan ta'addan a 'yan abin nan garkuwa da mutane, muna roƙon Allah Ubangiji ya fito mana da su lami lafiya. Allah Ubangiji ya kare mutuncinsu, ya kare lafiyansu, ya bawa iko a iyayensu ikon juriya. Allah taimakawa gwamnati wannan jihar wajen dabarun fito da su, da gwamnatocin sauran jihohi, da kuma shugabanni na wannan ƙasa tamu ta jami'an tsaronmu na sojoji da kuma 'yan sanda da kuma 'yan sandan ɓoye. Allah Ubangiji ya musu muwafaka, Allah Ubangiji ya taimaka musu, Allah Ubangiji ya ba su nasara, ya ba mu nasara. Mu namu mu yi ta zabga addu'o'i, su kuma su yi ta nasu ƙoƙarin.
Allah Ubangiji ya bayyana mana su a kyakkyawan yanayi. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.